Ya fi ƙarhinka, ya fi ƙarhin duk wani la'ananne tsinanne irinka, wallahi.
To fa, ana wata ga wata. A jama'a, ku tsaya ku saurari wannan bidiyon da yake saman kaina, ku ji me.
Dai dama ina ta ganin posting irin wayannan. Jama'a, abin da na ce shine, a bidiyon da ya gabata ake cewa na zagi sarkin musulmi. Magana nake akan sarkin musulmi ya yi sanarwar cewa an ga wata. Sai na ce a matsayin shi na uba kuma sarki na musulmi, ya kamata a ce tunda yana jagorantar musulunci ne, a duk lokacin da aka taɓa wani musulmi ko aka ci mutuncin addini ko cin mutuncin annabi ko mutuncin Kur'ani, ya kamata mu ga fitowar shi ƙarara yana ba da kariya ga al'ummarsa. Amma mu 'yan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, ba ma gane muna da wani sarki da yake wakiltar musulunci sai lokacin ganin wata yayi. A lokacin ne zaka gane. Kuma wannan maganan ba ƙarya ba ne, mu ajiye son zuciya, ba zagi ba ne, ba cin mutunci ba ne. Ina tunatarwa sarkin musulmi hakkin da Ubangiji ya dora masa ne, saboda ranar gobe kiyama Allah zai zauna da shi ya tambaye shi, a matsayin ka na wanda aka naɗa ka cewa kai ne sarki na musulmai, wanda zaka dinga ba wa musulunci kariya ta kowane ɓangare. In an taba addini ka yi magana, in an taba Qur'ani ka yi magana, in an taba annabi ka yi magana. A lokuta da dama an taba annabin, an taba Qur'anin, an taba musuluncin gaba ɗaya, ba mu ga ka fito ka ba wa addinin ka kariya ba, kuma ana kiran ka sarkin musulmi. Mu muna gaya sarkin musulmi gaskiya ne saboda ya sauke hakki da nauyin da Ubangiji ya dora masa, saboda ranar gobe kiyama Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi. Idan aka ce kai ne sarki ko kuma kai ne wakili na kaza, abin da ake so shine duk lokacin da wani abu ya faru da wannan al'ummar, ana so a ga jajantawarka ko kuma nuna kulawarka. Abin da ya fi ɓata min rai shine a kwanan nan ƙasar America ta ce ana kashe Kiristoci, kuma wanda ake magana suna kashe Kiristocin nan ana magana musulmai ne. Ya kamata mu ga jajircewa, ko da magana ne sarkinmu na musulmi ya fito ya ce a'a, ana kashe kowace al'umma, amma wa ya fito ya ga maganarsa? So sarkin nan ba shi da wani amfani. Ni abin da na ɗauke shi ne sarki ne na gargajiya na Sokoto, amma ba sarkin musulmai ba, saboda wasu daga cikin malaman nan na addini da ake ganin su ba su da amfani sun fi sarkin musulmi amfani, saboda idan abu ya faru suna fitowa su yi tsayin daka, su yi jajayen wuya, su tada jijiyoyin wuyan, suna faɗan cewa kaza ya faru, ba mu yadda ba, kaza ya faru, muna goyon bayan kaza. Amma shi da yake sarki gaba ɗaya da ya kamata a ce a duk wani mai mulki ko mai mukami yana respecting din shi, yana jin maganar shi, maganar tana da tasirin da idan ya fito yayi za a samu canji. Amma wa yake ganin maganar sarkin musulmi? Yau an ce kidnapper sun ɗauki mutum waje kaza, bom ya ta nan masallaci aka saka bom a Maiduguri, wa ya ga sarkin musulmi ya fito ya yi addressing akan wannan? Jama'a, da Allah duk wanda ya ƙara kafe ne ya zage ni wai na zagi sarkin musulmi, ko ba zan faɗi me zan faɗa ba, amma ana azumi ne. To amma kowa ya tsaya a matsayinsa.